Ita wannan na'ura, hikimar yinta, na ƙirƙire ta ne domin kamar warware wata matsala. Saboda a cikin wannan gyangyaɗin da mutum yake yi a yayin tuƙi, wani lokacin akan samu matsala, a samu hatsari. So shi yasa na ce to ya kamata ni ma in ba da wata gudunmawa. Sunana Ibrahim Bala daga ƙaramar hukumar Bichi. So ita wannan wata sabuwar na'ura ce wadda na ƙirƙiro, wadda take taimakawa kamar misali direbobi haka, musamman masu tafiyan nesa. To a lokuta da dama za ka ga direba haka yana lokacin da yake tuƙi haka ya gaji da tuƙi, tuƙin rana kuma irin na dare ma ya kama shi yana yi. To a lokuta da dama za ka ga a yayin wannan tuƙin mutum har ya kai ga ya fara yin gyangyaɗi lokacin da yake tuƙin. To ita wannan na'ura, hikimar yinta, na ƙirƙire ta ne domin kamar warware wata matsala. Saboda a cikin wannan gyangyaɗin da mutum yake yi a yayin tuƙi, wani lokacin akan samu matsala, a samu hatsari. So shi yasa na ce to ya kamata ni ma in ba da wata gudunmawa ta a ɓangaren wannan ƙirƙira da nake. So shi yasa na ƙirƙiri wannan na'ura. To shi wannan kamar glass ne wanda dai kowa ya sani, to amma akwai wasu na'urori wanda na saka, kamar yana ɗauke da batir, sai makunna switch haka, sai kuma wannan IR sensor, sai kuma akwai IC, akwai capacitor, akwai resistor a jiki, sai kuma wa'innan wayoyi haka da kuma panel da na yi amfani da shi wajen yin shi haka. Kamar shi wannan gilashi yadda yake aiki shine, da farko da fari idan ka sa shi haka a fuskarka, kamar misali a ce ni direba ne zan yi tuƙi, kamar yanzu haka na sa shi, to ina so in fara tuƙi. To kamar misali idan na fara tuƙin mota haka, to a yayin da gyangyaɗin yake neman zai ɗauke ni, misali kamar idan haka ne haka.
Bayani za ka ce idan ka rufe idonka, kana rufe idonka.
Yauwa, shi yadda yake aiki, misali da zarar ka ƙifta idonka haka so ɗaya haka, kamar misali a yayin da kake gyangyaɗin kenan, kana ƙifta ido, to akwai wani sautin ƙara wanda zai zo ta wajen setin kunnen ka, wannan da ake ce ma buza. Ita tana ba da sauti ne wanda da zarar idon ka ya ƙifta a lokacin da kake wannan gyangyaɗin, sai sautin ya zo wajen kunnen ka wanda ba zai ba da dama kai wannan baccin ba, sai ya tashe ka a yayin da kake tuƙin. Gashi yadda yake.
Yi bayanin cewa in ka rufe idonka.
Misali haka idan ina tuƙin mota haka, to a yayin da gyangyaɗin ya zo min da na ɗan yi haka, a yayin da na ƙifta su ɗaya haka, to ita wannan ƙarar tana nuna alamun cewa gyangyaɗi nake yi. To shi wannan ƙifta idon shi yake sanarwa da mutum cewa gyangyaɗi yake, har sannan sai wani sauti ya fito daga nan gefen kunnen ka wanda yake nuna cewa alamun mutum gyangyaɗi yake, kuma ba zai bar shi wannan baccin ba a yayin da yake tuƙi kamar haka.
Saki.
Eh, gaskiya na jima sosai lokacin da na fara bincike akan shi ita wannan na'ura, kuma musabbabin abin da ya sa na ce ya kamata gaskiya in ƙirƙiro wannan kimiyya haka, saboda da yawan lokaci zaka ji labarin cewa ana samun hatsari a irin kan hanya, kuma da yawan lokaci irin tafiyar dare haka da masu tuƙi suke yi, akan samu matsala ne mutum yana bacci a lokacin da yana gyangyaɗi a lokacin da yake wannan tuƙin. To shi yasa na ga cewa ya kamata in ƙirƙiro wannan na'ura wadda za ta ba da gudunmawa a wannan ɓangaren. To gaskiya na daɗe ina tunani a hankali a hankali, da na gama wannan tunanin nawa wanda kamar na ɗauki tsawon lokuta da dama sosai da sosai ina tunani akan yadda zan ƙirƙiro wannan na'ura. To bancin da na gama tunani kuma sai na fara tunanin wasu kayayyakin aiki ya kamata in samu wanda za su zo su yi min shi ita wannan na'ura. To a hankali a hankali dai na samu 'yan kuɗaɗe haka, na je na siyo na'ura wannan irin haka, irin dai abubuwan da na yi amfani da su wajen ƙirƙirar na'urar da na siyo a hankali a hankali sai na tattara, sai kuma na je na siyo shi ainihin glass ɗin, sai na zo sai na haɗa a hankali a hankali har kuma Allah ya bani iko na kammala shi aikin gabaki ɗaya. Ba wai shi na karanta ba gaskiya, tun kusan daga firamare zuwa secondary gaskiya ba wata makaranta wadda take koya irin wayannan abubuwan. Burina akan irin wannan abubuwan haka shine musamman kuma ina kira ga mahukunta da kuma gwamnati da al'umma baki ɗaya, ya kamata a shigo cikin irin wannan al'amura namu domin a ga cewa mu ma mun samu nasara da kuma al'ummar mu gabaki ɗaya. Burina akan wannan glass ɗin shine in ga cewa ya samu karɓuwa zuwa ga al'ummar mu, saboda na yi shi ne domin in taimaki al'ummar mu ta wannan ɓangaren. To gaskiya burina in ga cewa shine ya samu karɓuwa har kuma an zo a ce an fara amfani da shi kuma ya zo yana aiki yadda ya kamata. To gaskiya shine babban burina akan shi.
Nagari na kuwa.